Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da yau. Barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon darasi na makan jerin darussanmu na HTML. Kuma ina muku barka da zuwa a wannan channel ta mai suna Almubarak TV. Wannan darasi shine na 12. Darasi na 11 da ya gabata mun shi ne akan IMG tag, yadda za ka yi saka hoto a shafin ka na yanar gizo. Wannan kuma insha Allah za mu yi shi akan a tag, ma'ana hyperlink, yadda za mu iya saka link a wannan shafinmu na yanar gizo. Sai mu kira a, sai mu kira href equal to import quotation. A nan za mu saka sunan shafin da za mu yi link a kan shi. Kamar yanzu Google, shi Google za mu ce http google.com, google.com. Sai mu zo a nan, sai mu ce wannan shine link ɗin Google. Sai mu rufe ɗin, sai mu yi save, Control S, ko kuma mu mu yi save. Sai mu zo mu refresh a gaishe. Wannan shine link ɗin Google da mu abun shi zai kai mu Google da yake ba a internet. Kaga ya ce google.com. To idan YouTube ne, za mu saka youtube.com, sai mu yi save, sai mu refresh, shi ma zai kai mu YouTube ba internet. To amma yanzu bari ku ga wani misali da zan baku. Bari mu kwafi ɗin wannan, sai mu zo mu ƙirƙiri sabon shafi. Sai mu paste ɗin shi anan. Sai duk waɗannan abubuwan mu goge su. Sai mu kira sunan wannan shafi na biyu. Sai mu kira wannan Wannan shine shafi na biyu. Sai mu zo mu yi save as. Za mu iya ban shi all types, kuma za mu iya zanen mu saka wannan hypertext markup language, kuma za mu iya barin shi a all types. Sai mu ce shafi na biyu dot html, sai mu save. Kun ga wannan ina shi kenan. Ok, ina ga ba a desktop muka ajiye shi ba. Ga shi nan, bari mu yi copy din shi.
Sai mu ajiye shi a nan. Kun ga wannan shine shafi na ɗaya. Yanzu idan muka buɗe wannan, kun ga wannan shine shafi na biyu, wannan kuma shine shafin mu. To a nan to yanzu wannan link ɗin, link sai mu sai wannan shine link ɗin shafi na biyu. Sai mu zo nan mu ce shafi na biyu dot html. Me yasa? Saboda mun yi 7 ɗin shi da shafi na biyu dot html, saboda haka shi za mu saka nan. Shafi na biyu dot html. Sai mu je mu save, sai mu refresh. Kun ga bari mu goge shi mu sake wani. Ok, equal to abba da su ɗin nan ko? Gaba ɗaya na manta. Wajen nan za mu zo mu saka equal signs. Haba. Sai mu zo mu yi save, sai mu refresh. Kun gan shi ya ce wannan shine link ɗin shafi na biyu. Muna yin click akan shi. A to ya haka. Ok, mun sake kuskure kuma anan, sai mun sa da HTML, sai mu yi save, sai mu refresh, sai mu click akan shi. Kun gani, wannan shine shafi na biyu. To bari in ƙara baku wani misali. Wannan shine gabatarwa a HTML da CSS. Muna so mu yi link a kan shi. Bari ku ga yadda za a yi shi. Sai mu ce mu kira ya ɗin href equal to import quotation 001 gabatarwa a HTML da CSS dot HTML. Sai mu ce sai mu rufe a ɗin, sai mu save.
Sai mu zo refresh. Ka gan shi ya zama link guda biyu. Wannan kaga ya ce "Your file was not found." Me yasa? Saboda sai mun yi copy ɗin wannan file ɗin. Mun zo mu aje shi a nan. Ga wannan program ɗinmu, ga wannan. Idan ta lalaba ta ji wannan, shine za ta nuna mana shi. Ka gan shi. Idan muka kuma gaba, wannan shine link ɗin shafi na biyu. Muna yin link akan shi, ka gan shi. Wannan kuma link ɗin gabatarwa. To sai mu zo a nan mu saka break. Sai mu save, sai mu refresh. Ka gan shi guda biyu. Wa alaikum salam. To wannan dai shine yadda ake yi link, yadda ake saka link a HTML. Kuma anan za mu dakata insha Allah. Kun ga link ɗin shafi na biyu, ga link ɗin shafi na gabatar HTML. To wannan shine yadda ake saka link a HTML. Insha Allah nan za mu dakata, sai a darasi na gaba kuma idan mun haɗu. Da fatan kuna jin wannan daɗin wannan shirye-shirye na. Assalamu alaikum wa rahmatullahi, huta lafiya.